Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, da fata an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Hanifa Isa da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Alhamis 30 ga watan Disamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hanifa da kanun labarai.
Yau Alhamis Shugaba Joe Biden zai yi magana ta wayar tarho da takwaran aikinsa na Rasha, a cewar wani babban jami'i mai gudanarwa a jiya Laraba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam na kira ga Shugaba Joe Biden da ya naɗa manzo na musamman don kula da harkokin haƙƙin ɗan Adam a Koriya ta Arewa. A jiya Laraba ne aka samu 'yar Birtaniya mai shige-shigen jama'a mai suna Ghislaine Maxwell da laifin yaudaran 'yan mata matasa don yin baɗala da wani Ba'amurke.
To, kanin labaran kenan. Bayan kashi na farko na labaran duniya, za a ji yadda masana ke gargaɗi kan haɗarin da ke tattare da yawaitar 'yan Najeriya da 'yan bindiga ke kashewa ko rabawa da abin dogaro.
Kai dabbobi suka kora masu yawa fa. Dabbobi na suna kai 200,000 fa.
Za kuma a ji yadda wasu masu lura da al'amura ke bayyana yadda a ganinsu siyasar Najeriya ke daɗa zama ci da ceto.
Shi sa yau aka waye gari kaga 'yan siyasa mutanen suna mutuwa da yunwa, babu wuta, babu ruwa, babu ilimi. Mutum zai dinga ɗaukan private jet daga naira miliyan 3.5 ya fara zuwa miliyan 7 yana yawo a ƙasar nan, ko ba ko ina zai je ba, ɗaurin aure zai je. Mai imani ba zai maka haka ba.
Za a je da jihar Kano ke shirin yi ma jama'arta rigakafin COVID-19, idan ma da lokaci kuma a ji fatan 'yan Najeriya yayin da ake shiga shekara mai zuwa. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma za a ji shirin Domin Iyali da Grace Alheri Abdu ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labarun duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. A yau Alhamis Shugaba Joe Biden zai yi magana ta wayar tarho da takwaran aikinsa na Rasha, a cewar wani babban jami'i mai gudanarwa jiya Laraba, wanda ya kara da cewa shugaban na Amurka zai nemi mafita ta diflomasiya game da zaman ɗarɗar da ke karuwa a iyakar Rasha da Ukraine. A shirye muke mu bi tsarin diflomasiya da kuma tafarkin samun mafita a diflomasiyance, abin da jami'in ya faɗa wa manema labarai kenan a jiya Laraba. Ya ƙara da cewa amma kuma a shirye muke mu mai da martani idan Rasha ta ci gaba da mamaye Ukraine. Magana ta wayar da shugaban Rasha Vladimir Putin ya nema a yi na zuwa ne gabanin wata muhimmiyar ganawar da ake kyautata zaton za a yi a Geneva a ranar 10 ga watan Janairu. Babu ɗaya daga cikin shugabannin biyu da ake tsammanin zai shiga wannan tattaunawar, a cewar jami'in. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam na kira ga Shugaba Joe Biden da ya naɗa manzo na musamman don kula da harkokin haƙƙin ɗan Adam a Koriya ta Arewa, matsayin da babu kowa a kai tun watan Janairun 2017. Tanadin dokar kare haƙƙin ɗan Adam a Koriya ta Arewa ta 2004 ta ba shugaban Amurka damar naɗa wani akan wannan matsayi da za a tabbatar a Majalisar Dattawa. Duk da haka, har yanzu ba a cike wannan gurbin ba, ko da yake Biden ya ɗaukaka batun haƙƙin ɗan adam ɗin a duniya. Magabacinsa Donald Trump bai ba da mahimmanci ga batun take haƙƙin ɗan adam ɗin na Koriya ta Arewa ba tun bayan taron koli da ya a Singapore tare da shugaban Koriya ta Arewar Kim Jong-un a watan Yunin 2018. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Laraba ne aka samu 'yar Birtaniyar ɗin nan mai shige-shigen jama'a mai suna Ghislaine Maxwell da laifin yaudarar 'yan mata matasa don yin baɗala da wani Ba'amurken miloniya Jeffrey Epstein. Hukuncin ya kawo ƙarshen shari'ar da aka shafe tsawon wata guda ana yi kan cin zarafin yara mata 'yan ƙasa da shekara 14 da mata huɗu suka ce ya faru, kuma suka bayyana yadda aka ci zarafin a baɗalance lokacin da suke matasa a shekara ta 1990 da kuma farkon shekara ta 2000 a gidan ƙasaita na Epstein ɗin da ke Florida, New York da kuma New Mexico. Masu taimakawa alkali yanke hukunci sun kwashe kwana 5 kafin suka samu Maxwell da laifuka guda shida.
Tana fuskantar yiwuwar share shekaru masu yawa a gidan yari, wanda shine sakamakon da matan da suka daɗe suna neman kotun farar hula na a hukunta Maxwell ɗin domin rawar da ta taka wajen koya baɗala ma ƙananan 'yan mata da Epstein ya cutar da kuma yadda a wasu lokutan ta bi sahun masu cin zarafin.
To an jima Hanifa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda masana ke gargaɗin abin da ka faru ganin yadda 'yan Najeriya da 'yan bindiga ke cutarwa ke daɗa yawa da kuma daɗa fushi.
Matsalolin rashin tsaron da 'yan Najeriya ke fuskanta, musamman a arewacin ƙasar, sun kai ga jama'a ba su da zaɓi baya ga yin addu'o'i sai kiraye-kiraye ga mahukunta wanda alhakin samarwa jama'a tsaro ya rataya a kansu. Kamar wannan Bafulatani wanda mahara suka sace wa dabbobi ya kasa jurewa sai da ya bi sawun barayin.
Wallahi ta yi dai nesa da nesa muke da su, dole wani a kwanta mana suka yi, dole mun ka ɗora kauce ma wurin nan. Don da suka gane muna je da bayan su, to sai suka ɗora kwanta muna. Suka ɗora kwanta muna, mun ka ga abin zai mun ka kauce don ci kashe wani za su yi haka.
Ga kiyasi, kamar dabbobin da suka ce da su ana iya cewa sun kai nawa?
Ah, kai, dabbobi suka kora masu yawa fa. Dabbobi na suna kai 200,000 fa. Dukiya suka kora ba da tumaki da suka kora ba san misali da gaskiya. Wallahi dukiya suka kora. Muna kira ga hukuma ta dan taimaka muna. Tunda marayu muke tare da su, kuma na an rumbun mu nan muka ci nan muka sha. Sai an kwashe dukiyar da an kaba mu ina an kaba mu ba wahala ta same mu ba.
Haka ma jama'ar yankunan da suka yi bankwana da zaman lafiya sun jima suna kira ga mahukunta, kamar irin wannan kiran da jama'ar gabashin Sokoto suka jima suna yi.
Mun yi ta complain, mun yi complain. Akwai wani ɗan sabon birni, sarkin Hausa na Ilorin, ya ce mu ga mu area commander wallahi zai biya 'yan sanda allowance na wata 6 a yi gate uku hanyar sabon birni za Sokoto. Shi zai biya a faɗa mai sun kama na a cost ɗin kuɗin, wallahi ba a sa kowa ba har yanzu. Mun yi complain, mutanen ka an san inda suke, wallahi ko ni ne ina kai ka inda Tuji yake yanzu.
Su ma iyayen yaran da suka fada hannun 'yan bindiga lokacin da suke a makarantunsu sun jima suna kira ga mahukunta, kamar wannan mahaifiya ta ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar sakandaren birnin Yawuri.
Sunana Mrs. Deborah. Ba daɗi gaskiya, ba mu jin daɗi. Bayanin da muke ji sai dai su ce mu yi hankuri, mu ci gaba da addu'a, mu yi haƙuri. Kuma addu'ar na yi dole muna yin shi kullum, ko ba su ce mana ba muna yin shi. Muna so gwamnati ta yi ƙoƙari su taimaka mana don ya sako mana yaran mu.
To sai dai duba da yadda matsalolin ke ci gaba da wanzuwa, abu ne da kan iya alamta cewa ko dai mahukunta ba su karɓa kiraye-kirayen da ake musu ba, ko kuma sun yi biris da kokin na jama'a sun ci gaba da harkokin gabansu. To ga halayyar ɗan adam, idan mabukata suka kosa da matsalar da ke damun su kuma ba a karɓa kiran su ba, me kan iya faruwa? Farfesa Tukur Muhammad Baba masani ne akan halayyar ɗan adam.
Tarihi yana nunawa yana kawo spontaneous rebellion, yana haddasa tarzoma cikin jama'a, yana kawo barbarewan tsaro da kuma yau da kullum law and order kenan. A kowa sai ya yi abin da yake so. Wannan yana kawo rushewar gwamnati. In ka bi tarihi ne yana baka ƙasashe da irin waɗannan abubuwan duk suka faru. Yana haddasa kullar 'yan tawaye da za su ce wannan bai yi ba, kamar yadda aka so a ga ya faru a Borno da Boko Haram.
Duba da yadda tarihi ya nuna sakamakon da akan iya cin karo da shi sanadiyar rashin karɓa kiran mabukata, waɗanda kuma suna da haƙƙi na a karɓa tare da biyan bukatunsu. Abin gudu a nan shine kaiwa ga bigiran da ba a buƙatar a kai gare sa. Masu iya magana dai na cewa idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad, ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hanifa da kashi na biyu na labaran duniya.
'Yan bindiga a Sudan sun kwashe tan 1,900 na abinci daga wajen ajiye kayan abinci na Shirin Abinci na Duniya wato WFP a Darfur, yayin da ake tsakiyar tashin hankali a yammacin yankin, a cewar jami'ai a jiya Laraba. Mazauna El Fashir, babban birnin jihar Darfur ta Arewa, sun ba da rahoton cewa sun jiyo karar harbe-harbe kusa da wajen ajiye abincin a yammacin ranar Talatar da ta wuce, kuma hukumomin cikin gida sun sanya dokar hana fita da dare a cikin garin bayan da aka kai harin, a cewar kamfanin dillancin labarai na jiha. Mun ji tsananin harbin bindiga, abin da wani mazaunin garin Muhammad Salim ya gaya wa kamfanin dillancin labarai na AFP kenan.
A jiya Laraba farashin kasuwar hannun jarin rukunin manyan kamfanonin Dow S&P 500 ya yi darajar da aka daɗe ba a ga irin ta ba daga manyan dillalai irin su Walgreens da Nike, a daidai lokacin da masu zuba jari suka yi biris da fargabar yaduwar ƙwayar cutar Omicron. Hannayen jari na Walgreens Boots Alliance da Nike sun tashi da kashi 1.59% da kuma kashi 1.42 a bi da bi, saɓanin rahotannin baya-bayan nan da ke nuni da cewa cinikin lokacin hutu ya ƙarfafa wa 'yan tireda a Amurka.
To a gaida Hanifa Kabir Isa da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda a yayin da ake ta sake lale a fagen siyasar Najeriya saboda shirin yaƙin neman zaɓe na gaba, wasu ke ganin siyasar ta ma daina zama ta aƙida, tana daɗa zama ta wato ta jari hujja ko son kai. Nasiru Adamu El-Hikaya, gare ka.
Masana siyasa na ƙarfafa batun nan da ke cewa siyasa tamkar kasuwar buƙata ce, kowa na shiga don samun abin da yake muradi, da haka ba a samun makiyi ko masoyi na dindindin. Bai zama abun mamaki ba 'yan kwanakin nan ake ganin manyan 'yan siyasa da a baya ba sa ga maciji da juna, amma yanzu sun haɗe. Duk da dama a bayan fage matansu sukan yi hulɗa da juna, inda sukan bar talakawa masu mara baya da wanzar da hamayya ko ma ƙiyayyar. A lokacin yaƙin neman zaɓe akan samu matasa talakawa da ke mara baya ga sassan biyu na 'yan jari hujja na aron gama da juna, alhali iyalan gwanayen nasu na can ƙuryar ɗaki ko ƙasashen ƙetare suna karatu ko yawon shan iska. Masanin tarihi Muhammad Ai Usman ya ce tuni 'yan siyasa da dama suka sauka daga turbar da magabata suka aza ƙasar tun 1960 zuwa 1966.
Sardauna sun yi ƙoƙari su gyara wannan abin, amma Allah bai musu tsawon kwana ba. Juyin mulkin farko ya kawo su gawa, suka iya ƙoƙarin su, daga baya kuma abu ya zama illa masha Allah. Shi sa yau aka wayi gari kaga 'yan siyasa mutanen suna mutuwa da yunwa, babu wuta, babu ruwa, babu ilimi. Mutum zai dinga ɗaukan private jet daga naira miliyan 3.5 ya fara zuwa miliyan 7 yana yawo a ƙasar nan, ko ba ko ina zai je ba, ɗaurin aure zai je. Mai imani ba zai maka haka ba. Wanda ya samu cikakkiyar tarbiyya a gidansu ba zai maka haka ba.
Shi kuma Sheikh Hussaini Zakariya Abuja ya ce rashin samar da muhimman abubuwan more rayuwa ya sa 'yan jari hujja takaita ribar dimokuraɗiyyar a gidajensu ko unguwanninsu da ke rukunin gidaje na GRA.
Ƙasashen da suka ci gaba kamar Amerika, Turai gaba ɗayanta, ba za ka je gidan wani ka samu akwai janareta ba, ko akwai bohol, ko yayi wata katanga yana tsoron barayi, saboda gwamnatocinsu suna ba da wannan, akwai ruwa kowane lokaci bai yankewa, akwai wuta kowane lokaci ba ta yankewa, akwai tsaro kowane lokaci. Amma kaga a ƙasar nan yanzu kasaita shine ka gina gida ka zagaye shi da katanga mai tsawo yadda bara ba zai shiga ba, sannan kuma ka sai katon janareta wanda aka zama mai zai maka wata 3 wata 4 amma bai kare ba. Kai bohol, baka buƙatar ruwan cikin gari domin kasancewa ba kullum yake zuwa ba.
Musamman gwamnatin APC mai ci na cewa tana yin tsayin dakan gyaran lamuran da suka taɓarɓare ne a zamanin gwamnatocin baya da ba su yi fama da faduwar darajar fetur ko annobar coronavirus ba. Gwamnan Yobe Mai Mala Buni shine shugaban riko na jam'iyyar APC.
Mutane suka yi barna, kuma wanda ya zo yake gyaran suke kushe shi, su ce bai iya ba ko kuma ba zai iya ba. To da me yasa suka yi barnan? So kaga su ma a wani lokaci sun samu daman mulki, ko ma a wani irin matakin mulki ka samu kanka dai, ai ka samu kanka a wani matsayi wanda za ka iya ka gyara ƙasar nan a huruminka. So ba su yi wannan ba, to yanzu ne mai gyaran yake gyara kuma suke korafi.
Tun faɗuwa zaɓen PDP a 2015 da ya kawo mulkin gamayyar 'yan adawa, Najeriya ta tsira daga mulkin jam'iyya ɗaya da aka ko banza dukkan sassan biyu sun ɗana mulki. Waɗanda suka saura a bayan fage su ne 'yan bama can bama nan. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru, yanzu kuma bari mu je jihar Kano wadda ta fi kowace yawan jama'a a Najeriya. Mu ji yadda take shirin ganin ana yin rigakafin COVID-19 na hakika a faɗin jihar. Kamar yadda shugaban fannin aikace-aikace na hukumar yaƙi da cutar Dr. Tijjani Hussaini ya ci gaba da gayawa Mahmud Ibrahim Kwari cewa.
An tsara cewar kafin 31 ga Janairu na 2022 ana sa rai za a yi wa kashi 50% na mutanen da suka cancanci a yi musu wannan allura a faɗin wannan jiha ta miliyan 6, miliyan 7 muke targeting.
Bayanai da suke fitowa suna nuna mutane kamar suna kyama ko kuma kiki juna da wannan zance na allurar COVID. Ban sani ba ko hukumar kana da irin waɗannan rahotanni, idan haka ne waɗannan matakai kuke ɗauka?
Eh, ana samun ɗaiɗaikun mutane siya ba masu, amma dai shi ɗaya ne cikin maybe 1000. Kuma matakan da muke ɗauka shine dai matakin faɗakar da mutane, wato muna ci gaba tuntuɓa, magana da mutane wanda suke da ruwa da tsaki, wanda suka isa, domin mu ga cewar mun shawo dukkanin wata turjiya da za a samu.
Akwai ma rahotannin da ke nuni da cewa wasu daga cikin mutane suna zuwa a cike musu bayanai kuma a shigar da shi wannan tsari na kwamfuta a matsayin an musu, amma kuma ba sa so a soka musu wannan allura. Kuna da waɗannan rahotannin, kuma akwai matakan da kuke gano irin waɗannan domin kada a yi kitso da kwarkwata?
Shi saboda yanayi na aiki, kuma muna da tarihi irin na baya lokacin da aka yi polio, wasu ma'aikata gurɓatattu wanda ba su ne akasarin ma'aikata ba su ce sun yi alhali ba su ba. Wannan dama an yi tunanin cewar haka za ta faru, kuma tun kamun a fara an ɗauki mataki. Ɗaya daga cikin matakan da aka ɗauka shine shigo da jami'an tsaro, shigo da hukuma ta ICPC, shigo da hukuma ta EFCC, domin a tabbatar da cewar mutane suna yin alluran da yadda aka ce su yi ba tare da sun yi almundahana ko sun yi algus ba.
A kimiyyance akwai tsari na gano wannan abu?
To, yanzu dai ba a fara yi ba, amma muna samun labarin cewar ba da daɗewa ba da yiwuwar a fito da wani tsari da za a iya gwadawa a ga cewar ko mutum yana da abin da ake kira antibodies, wato alamomin da suke nuna cewar ko mutum na da shi an yi allura ko ba, amma dai a halin yanzu ba a fara yi ba.
A fahimtar ku, me yasa mutane suke kyamar allurar nan ta rigakafin corona?
Kowa yana da nasa dalili. Gaba ɗaya muna iya cewar wasu rashin ganewa ne, wasu kuma turjiya ce, amma dukkanin maganin abin shine ci gaba da faɗakar da mutane, kowa ya gane alfanun ita wannan allura.
To a gaida Mahmud da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da. Menene duniya, menene daɗin duniya. Menene duniya, menene daɗin duniya.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Farkon wannan shekara Majalisar Karamar Hukumar Gumel a jihar Jigawan Najeriya ta samar da wani daftarin doka da ke haramta yin kayayyakin aure da suka wuce kima. Yayin da waɗansu ke yaba wannan yunkurin da suke gani zai ba mai ƙaramin ƙarfi damar kafa gida. Waɗansu na ganin an tauye hakinsu, musamman idan aka yi la'akari da wanda ke da ƙarfin yin fiye da abin da dokar ta ƙayyade. Kafin gayyatar masu ruwa da tsaki domin neman hanyar samun daidaito, wakilinmu da ke ɗauko rahotanni a jihohin Kano da Jigawa, Mahmud Ibrahim Kwari, ya yi nazarin lamarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yanzu ka duba barna, barna, barna da yake so ya shigo harkan auratayya, wadda sai ya sha kan kowa duwayonka. Wannan hidima da muka ɗauka na maganan aure sai ya sha kan kowa, duk tsayinka sai ya sha kanka.
Yarinya ɗaya idan za a aurar a cikin gida sai an yi mitin sau 5 ba a shirya auren ba, saboda du ya buwayi yayunta, ya buwayi baffanunta da kawunanta. Me a cikin wannan abu don Allah? Idan za a aurar da yarka kana murna an kawo mata akwatuna 10, kai ma ɗankan ai zai yi aure. Rayuwa tana canzawa, kuna ƙara tsananta makanku.
Tsokaci kenan kan lamuran aure a ƙasar Hausa, musamman a yankin arewacin Najeriya, daga bakin ɗaya daga cikin malaman addinin Islama a Najeriya. Tayu damuwa da wannan yanayi ne ya sanya majalisar ƙaramar hukumar Gumel a jihar Jigawa samar da wani daftarin doka da ke haramta yin kayayyakin aure da ba shari'ar musulunci ce ta shata ba. Daga cikin abubuwan da dokar ta yi tanadi akwai ƙayyade lefe da abin da bai wuce adadin atamfa 6 ba, da man shafawa sinki 2. Kazalika ɗan kunne da sarƙa da sauran kayayyaki dokar ta ƙayyade adadin da ango zai kai gidansu amarya, baya ga hana cakuɗuwar mata da maza yayin biki da kuma gudanar da bikin kansa daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma, kana da yin amfani da motocin da ba su wuce guda 3 ba yayin ɗaukar amarya. Koyaya tasirin wannan doka watanni 4 bayan ta fara aiki? Honorable Aminu Sani, shugaban karamar hukumar ta Gumel, shine ya rattaba mata hannu a ranar 10 ga watan Fabrairun bana.
Bisa majalisa da kuma manyanmu na karamar hukumar Gumel, tun da kan mai martaba sarki da limamai, muka zauna aka mata doka a matsayin shugaba da sa mata hannu wanda yake tana aiki yanzu nan take.
To, zuwa yanzu yaya yanayin karɓar ta a wurin mutane?
To alhamdulillah, alhamdulillah, dokan nan yawan mutane sun ji daɗinta, iyaye da suke da ƴaƴaye da yawa suke gaban su da kuma samari da suke su auren nan, Allah ya ba su iko ba. To wannan doka ta sa an bujuro an yi aure ta da yawa kuma akan ta aiki. Daman can ba ƙayyade sadaki ba, amma ƙayyade tufafin kayayyaki za a kai, an ƙayyade duk abubuwa da yake mafi sauƙi, da zama cikin sauƙi ka kai kayan nan kamar da sadakin da ya inganta a ɗaura maka aure ga yarinya da abin da ta dace kuma a gidanka inda halinka sai ka wa matarka. Shi da ba da dama mutane su fito su yi auren, kuma ana yi kayan da Allah.
Kamar yanzu za a iya cewa watakila mizani ko alƙalman waɗanda suka samu sukunin yin aure ya ƙari kenan idan aka kwatanta da kafin a samar da wannan doka?
Sosai an samu ƙaruwar yawaitar auren da kuma iyaye masu hankali suka hankalta suka fahimci cewar lallai abin nan da muka yi ba don sa zuciyarmu muka yi ba.
Tun bayan bullo da wannan doka, malamai a Najeriya ke sharhi da tofa albarkacin bakin su. Malam Mustapha Muhammad Dandime na cewa
Abubuwan da aka sa a cikin aure na bid'a a ga yadda za a yi a daƙile su domin ya kasance mata da yawa sun samu wato ainihin yin aure. Dalili saboda bid'o'in da aka gindaya a cikin sha'anin aure yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata wato harkar sha'anin aure, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aure ya riƙa yake wahala a cikin al'umma. A shi yasa Umar bin Abdul Aziz yake cewa ana fara wa mutane da hukunce-hukunce gwargwadon abin da suka fara na daga fajirci. Misali kamar wannan abu da majalisar karamar hukumar Gumel ta sa na doka ga daƙile waɗannan bidi'o'i, abu ne wanda ba wai kamar Gumel ɗin kaɗai ba, duk jihohin arewacin Najeriya ya kamata a ce sun tabbatar da wannan domin ya kasance auren nan ya samu sauƙi. Domin idan ya kasance abubuwa sun wuyata iri-irin waɗannan, to hakan kuma zai buɗe ƙofofi na ɓanna a cikin al'umma. Saboda haka ni ina kira ga wato ainihin abin da ya shafi hukumomi a cikin arewacin Najeriya gaba ɗaya su sa wata doka wadda za ta kasance kamar irin ta Gumel ɗin, ta rusa dukkan wasu bidi'o'i da suka tabbata a cikin sha'anin aure, domin abubuwan da aka gindaya su lefe, su kayan sa rana, su kai kuɗi da ake, duk waɗannan abubuwa ne wanda ba su da muhalli gaba ɗaya a cikin addini. Musulunci abin da ya sani sadaki, shi kaɗai ya sani a cikin aure.
Ko da yake dokar bata saba da dokokin tarayya da na jihar Jigawa ba, amma akwai gibi a tare da ita, in ji barista Abdullahi Ibrahim.
Abin da na kalla na gajiyawa ta fuskar dokar shine dukkanin laifuffukan da aka ambata a cikinsu ba a ba su suna ba. Kuma idan ka kalli kundin tsarin mulki, musamman sashi na 36 12 cikin baka, za ka ga ya ba da cewa ba wani mutum da za a kama da wani laifi ko a tuhume shi da wani laifi face wannan laifin da za a tuhume shi da shi ya kasance an faɗi ya yake, me za ka yi ka aikata shi, wato an yi defining nasa, sannan an faɗi adadin horon da ke tattare da shi. Dokar ta faɗi adadin da ke tattare ga duk wani da saɓawa a sashinan da ke cikinta, amma Ba ta yi defining ba kowane laifi da ke cikinta, kuma ba ta ba da suna ba. Ina ga wannan gajiyawa ce daga ɓangaren waɗanda suka yi, wanda ya kamata a ce an samu an biwa kowace doka suwa kowane laifi suna. Baya da haka, abin da ya shafi enforcement, wato waɗanda za su tabbatar da cewa dokar an yi biyayya ga ita, an ɗora wa masu unguwanni wannan nauyi. To alhaƙiƙa idan ka ji ba yanayin yadda ake kallon masu unguwanni, tunda ba su da coercive power, za ka ga cewa abin zai zo da matsala daban-daban. Don haka akwai buƙatar a sanya 'yan sanda a ciki. Haka kuma mahukunta na ita ƙaramar hukumar Gumel, kama daga sarki da hakimansa, su fito su jan hankali akan wannan doka.
Rahotanni sun ce dama dai wannan doka ta ƙayyade kayan aure ta fuskanci caccaka daga ɓangaren mata a yankin ƙaramar hukumar ta Gumel. Suna masu zargin cewa ta fi daɗaɗawa maza ne kawai. Amma Honorable Aminu Sani, shugaban ƙaramar hukumar ta Gumel, na cewa.
Abubuwa da aka ba da shawarwari cewa to ya kamata wuri kaza a yi kaza, wuri kaza a rage kaza domin ingantuwar wannan doka. Kuma muna duba, mutane suna shan ana shawarwari, ana kawo mu buƙatar mu daman dokar ta fara aiki, kuma ta fara aiki da yardar Allah. Saboda haka inda wasu gyara kuma daga baya duk za su zo suna ana ba da shawarwari, za su zo a sake dubawa, wuri kaza ya yi tsauri a rage, ko wuri kaza ba a sa kaza ba a sa, domin dokar ta inganta. Da aka doka farkonta dole a samu kuma gyare-gyare za su biyo baya da Allah.
Yanzu akwai kamar wannan shawarwari kuka samu na cewa ya kamata a shigar dan a ƙara inganta ta, misali?
Eh, misali kamar akwai shawarwari da aka duba cewar ai kamar ɓangaren mata aka taba da yawa, wani ɓangaren maza su aka fi maiwa aka ba ko ya ce rahin tabawa, domin kusan dokar ta haifi kamar mata ne da yawa, suna yi magana za ka musu sadaki kaɗan, sadaki za ka musu kayan laifi kaɗan, za ka musu kaɗan. To a dokar ɓangaren maza ba cewa su kuma nasu ɓangaren su kuma me ya kamata su wa matan su ma bisa ka shiga hakkin su. To da Allah don muna nan muna duba, sun kawo mu especially daga ɓangaren matan sun kawo ƙorafe ƙorafe cewa wannan doka ta fi shafa mata ne kai tsaye. To su kuma za su ma akwai hakkin da ya kamata sun sauke, to da kaba ta magana kansu ba. To muna nan muna duba mu ga su ma hakkin mazan da ya kamata ce sun sauke kan matan. To sai mu sake adjusting a duba ga kowane ɓangare a masa adalci cikin yadda Allah.
Kaɗan kenan daga cikin batutuwa da muka haska fitila a kai wannan shekara da nufin ganin ci gaban iyali da gina ƙasa. Idan Allah ya nuna mana mako mai zuwa, Alhamis ta farko a shekara ta 2022, za mu ji inda magidanta da iyalai ke son ganin mahukunta sun mai da hankali a kai a shekara mai kamawa. Yanzu a madadin dukan wakilan sashen Hausa da suka ba da gudunmuwa ga nasarar shirin Domin Iyali a wannan shekara, da bakin da muka gayyata a cikin shirin, da kuma ku masu saurare da kuka kasance tare da shirin. Alheri ke muku fata alheri da kuma fatar za mu ga sabuwar shekara cikin kwanciyar hankali da lumana da alheri.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya. Komi
To da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma fa a taƙaice.
Kotun kolin Gambiya ta yi watsi da ƙalubalantar nasarar da shugaba Adama Barrow ya yi a zaɓen ƙasar da ya gabata, inda ta ce ƙarar bata bi hanyar da ta dace ba, kamar yadda takardun kotun suka bayyanar. Mahukunta a Sudan sun ba da tabbacin cewar akalla mutane 38 ne suka mutu sakamakon rubtawar mahaƙar zinare a yammacin lardin kudancin ƙasar. Jimillar garuwa 110.
To masu sauraronmu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci, kuma muna roƙon gafara game da wannan tangarɗar. Amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin Hanifa Kabir Isa da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma Jumbe Hamza da ya haɗa, sai kuma injiniyan mu na yanzu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan.